Lalle duk abin da mutum zai yi a rayuwa ya nemi tawfiki a wajen Allah, ya nemi dacewa. Domin duk abin da kaga ɗan adam yana yin nasara a cikinsa, to ba zai nasara ba sai da dacewa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ga annabawa suna nuna dacewarsu ba ta kasance ba sai ga Allah. Annabi Shu'aib alaihi salam ya ce wa ma tawfiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilayhi unib. Yace wa ma tawfiqi, gamdakatar na bai kasance ba, dacewa ta da cin nasara ta ba ta kasance ba illa billah, sai ga Allah. Ma'ana kenan ba zai dace ba, ba zai ci nasara ba, ba zai samu abin da yake nema ba sai da horewar Allah, sai da yardar Allah, sai da amincewarsa, sai da taimakawarsa, sai da wucewa gaba, sai ya riko da hannunka, sannan za ka ci nasara. Wa ma tawfiqi illa billah. Yace alaihi tawakkaltu, gare shi da dogara, wa ilaihi munib, ko makoma ya zuwa gare shi take. Annabi Shu'aib ya ba mu wato karantarwa, duk abin da zaka yi ka ce wa ma tawfiqi illa billah. Kaga wanda ya tabbatar mana babu cika baki ke. Ko ya kake ganin ka kware akan abu, kar ka cika baki, kar ka nuna ka isa, kar ka nuna ka iya, kar ka nuna kai gwani ne, ka nuna cewa kana neman dacewa ne a wajen Allah. To idan ka nemi dacewa wajen Allah, to wallahi sai kai nasara, sai abu ya tafi daidai, sai ga ba a samu mushkila ba, ba a samu matsala ga wannan aikin naka ba. Amma da ka cika baki, musamman kana da alaka da addini, kana da alaka da imani, kana da alaka da riko da addini, to mai addini ba a san shi da cika baki ba, ba a san shi da hura hancin cewa ya isa ba. Kullum abin da yake nema tawfiki, dacewa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Hujjoji sun gabata, dalilai sun gabata akan haka, cewa duk mutanen ƙwarai suna neman dacewa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan dacewa ita ce wanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka samu, sai suka dace. Da Allah yake cewa wa'lamu anna fikum rasulullah la yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Mai girma da buwaya yake cewa wa'lamu, ku sani ya ku sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku sani anna fikum rasulullah, a cikin ku akwai manzon Allah. Saboda haka idan mutum yana tasarrufat, yana motsi, yana kaiwa, yana komowa, ya sani yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'umma da take tare da Annabi alaihi salam ba daidai ce da al'ummar da ba ta tare da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Yasa hatta magana ma aka ce in za ka yi, ka yi taka tsantsan cikin maganarka, ka san me za ka faɗa, ka san me za ka kalla, domin kana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku rinka daga sautin ku sama da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da manzon Allah sama yake raye, to in sahabbai suna gabansa ba a so su rinka magana sama da sautin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Zama kuna kasa kasa da sautin ku. In za ku yi magana, ku san cewa da manzon Allah za ku yi magana. Mutum ba da abokinsa zai magana ba, yana magana ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda kan kana magana da Annabi, kai kasa kasa da sauti, kar ka daga sautinka. Ai ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku rinka daga sauti Kasancewa kana gaban wanda yake ya fi kowa daraja a duniya. Saboda haka aka ce wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'd, kan kamar yadda kuke a sashen ku a junanku da abokanku da abokan zaman ku. Allah ce an tahbata a'malukum, ai li Allah tahbata a'malukum, dan kar ayyukan ku su rushe. Mutum sai ya je ya lalata aikinsa, ya je ya lalata imaninsa, ya je ya lalata tauhidinsa, dalilin abin da yayi na rashin kirki da rashin da'a da rashin biyayya a gaban Annabi alaihi salam. Saboda haka idan mutum yana gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san cewa lallai yana wani waje mai daraja, yana wani waje mai kima, wanda ba a daga sauti, wanda ba a daga magana, wanda ba a labari tsakanin wancan da wancan, ba a yi a gaban Annabi alaihi salam. Dole ku zama kun yi shiru. Lokacin da Allah mulki suke sako da wannan aya, sahabbai suka zama wato kai ka ce tsuntsaye ne akan kafadunsu, ba sa so su yi motsi wannan tsuntsayen su tashi. Za a ga su sun yi shiru, sun yi kawai suna sauraron Annabi alaihi salam, me zai ce, wannan umarni zai bayar, wacce magana yake faɗa. Saboda haka in sahabi zai wa Annabi alaihi salam magana, sai Annabi alaihi salam ya ce me kake cewa, me kake faɗa? Yana magana ƙasa ƙasa, kar ya zama yayi laifi, domin Allah ya ce an tahaba a'malu, kan ku rushe aikin ku ku sani ba, wa antum la tash'urun, ko kuma ku sani ba. Saboda haka kai kana ganin cewa yadda kake magana da abokinka da abokan zamanka haka za ka yi a gaban Annabi alaihi salam. Wannan ko babban kuskure ne, babban laifi ne, babban aibi ne, babban zunubi ne, babban sako ne. Saboda haka sai suka zama suna ƙasa ƙasa da sauti. Idan Annabi alaihi salam za ka yi mana magana, sai ka rinka magana ƙasa ƙasa. Annabi alaihi salam yana cewa me kake cewa, me kake faɗa, domin yana so ya ji abin da wannan yake faɗa, saboda kar ka je ka yi laifi, kar ka je ka faɗa ga wani ramin da ba za ka fito ba. To wannan dalili Allah ya ce ku sani wa alamu anna fikum rasulullah, lalle a cikin ku akwai manzon Allah. Dan haka lalle mutum ya san me yake yi, ya san a wajen wa yake. To yanzu ko yanzu ma idan kana gaban wani babba, ai kaga abin da kake ba shi kake a gaban abokanka. Yanzu aka ce ka je za ka gana da gwamna, ka je za ka gana da shugaban kasa, kaga ai za ka mutum yana kiyayewa, za ga mutum yana ƙasa ƙasa, ba zai irin abubuwan da yake a gaban abokansa da inda yake zama ba. Saboda me? Ya san yana wani waje mai kima, yana wani waje mai daraja. Saboda haka tasarrufat ɗinsa za su canja, motsinsa zai canja, kai kawansa za su canja, zancensa zai canja, magana ba sai ya zaɓi wacce zai yi. Saboda me? Ya san yana wani waje mai girma. To bare kuma gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka ce wa alamu anna fikum rasulullah, a cikin ku akwai manzon Allah. Ku ba hankali, ku taka hankali, kowa zai magana ya san me zai faɗa. Idan za ka yi magana, za ka yi tambaya, ka san me za ka tambaya. Duk da saukin da Annabi alaihi wasallam yake musu, ya ne musu sauƙi, ya ne musu kasa kasa. Bil mu'minina rahufur rahim. Allah ne yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina rahufur rahim. Annabi alaihi wasallam mai tausayi ne ga bayi, mai sauƙaƙawa ne ga bayi, amma wannan saukin nasa ba bai ba da damar a rena shi ba, bai ba da damar a ci mutuncinsa ba, bai ba da damar a zo wajensa a riƙa yin abin da bai dace ba. Saboda haka mutum ya sani wa alamu anna fikum rasulullah, lalle a cikin ku akwai manzon Allah. Law yudirukum fi kaseerin min al-amri, da ce manzon Allah sama ya nemi ku da'a cikin da yawa daga cikin al'amuran ku da kuke kawowa. Za ga sahabbai sababbin musulunta suna zuwa da wasu abubuwa da ba su kamata ba, ba su daɗe da musulunta ba. Sai ga mutum ya zo da wani bayani wanda bai kamata ya zo da wa Annabi alaihi salam wannan bayani. To da Annabi ya nemi musu da'a, ya nemi musu biyayya cikin da yawa daga cikin abubuwan da suke zuwa da shi, Allah ya ce la'anitum, wallahi da kun wahala, da kun sha wahala, da kun shiga wani hali, da ba za ku iya ba, a ce muku kaza, a ce muku kaza, a ce muku kaza. To amma Annabi alaihi salam ya kasance wato yana sauƙaƙa muku, ya kasance wato mai rahama ne a gare ku, mai jin kai ne a gare ku, baya buɗe wuta akan ku ya ce me yasa. A'a, Allah ya ce ai da ka kasance mai zafi ma tare da su, da ka kasance mai tsanani a tare da su, to ai da gaba ɗaya sun tarwatse. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik, fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr, fa idza azamta fatawakkal ala Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah ya ce da a ce ka zama mai kaushin hali a tare da su, da Annabi alaihi salam zai zama mai kaushin hali a tare da sahabbai, baya sauƙaƙa musu, baya musu sauƙi, baya musu rahama, baya musu jin kai. Allah ya ce da duk gaba ɗaya sun dare daga gare ka, kuwa sai kama gabansa, lam faddu min hawlik. Sai dai abin da Allah yake cewa fa'fu anhum, kai musu afwa, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara Allah, sannan kai shawara tare da su, zaka yi wani al'amari kai shawara tare da su, wa shawirhum fil amr. Sannan idan aka gama yin shawara za a yanke hukunci, to shikenan sai ka dogara ga Allah, sai ka zartar da duk abin da kaga shine daidai. Wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine zaman da yake da sahabbai, yana sauƙaƙa musu.
Allah ya ce ku sahabbai, Allah ne ya muka tawfiki, ya datar da ku, walakin Allah habbaba ilaykum al-iman. Wannan shine muhallin shahidin maganar. Allah ya soyar musu da imani. Kaga tawfiki ne, dacewa ce. Da ba su samu wannan dacewar ba, ba yadda za a yi su samu imani. Wannan shi ake cewa hidayatu tawfiqi, wato shiryarwa ta dacewa, wanda ba kowa da yake da tafsir wanda Allah ya bashi. Duk mu da yanzu da kaga mun zo masallaci, wallahi dacewa muka samu daga Allah. Da mu samu dacewa, muna can muna kwance a gida, wataƙila muna can muna zance, wataƙila muna can muna hira, wataƙila muna can bakin hanya muna ƙirga motoci. Amma sai Allah ya dacar da kai cewa maza maza yau Juma'a taho masallaci, ajiye abin da kake yi, ajiye hirar, ajiye yawo, ajiye zance, ajiye komai ka ajiye, taho masallaci, ka ajiye duk abin da kake, kai wanka, ka shirya, ka ce ba ka zo a farkon lokaci. Wallahi dacewa ka samu. Da baka samu tawfiki ba, wallahi da baka zo a wannan lokacin ba, da watakila sai an tada sallah a guje zaka taho, watakila sai ka samu gefen titi ka shimfiɗa a masallarka, ka bi sallah, ana gaba ka kama hanya ka je. Amma wanda ya samu tawfiki sai ga ya zo a farkon lokaci domin neman falalar Allah, domin neman dacewar Allah, domin neman rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ka datar da mu a dukkan al'amuran mu. Da haka ya jama'a, Allah ya datar da sahabbai da ya ce walakin Allah habbaba ilaykum al-imana. Allah ya soyar muku da imani. Wa zayyanahu fi qulubikum, bayan ya soyar muku da shi sannan ya kyautata shi a cikin zukatanku. Wa zayyanahu fi qulubikum, Allah ya kyautatar da wato imani a cikin zukatan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa zayyanahu fi qulubikum, sannan daga cikin abin da Allah ya musu, wa karaha ilaykumul kufra, Allah ya kiyar muku da kafirci. Kafirci nan da kake ga muna kin sa, wallahi Allah ne ya kiyar mana da shi. Da ba dan mun samu tawfiki daga Allah ya kiyar mana da shi ba, sai ka kana sha'awar kafirci, sai ka kana sha'awar Kirista, sai ka kana sha'awar Yahudanci, sai ka kana sha'awar Majusanci, sai ka kana sha'awar wani abu na sako na kafirci wanda bai kamata ba. Amma Allah sai ya kiyar maka kake kin kafirci. Saboda me? Saboda kafirci halaka ce, kafirci kauce hanya ne, kafirci yana da kuma da mutum a wuta. Sai Allah ya kiyar wa sahabbai, ya kiyar wa masu imani. Wa karaha ilaykumul kufra, Allah ya kiyar muku da kafirci. Allah ka ƙara nisanta mu da kafirci. Karaha ilaykumul kufra wal fusuqa, Allah ya kiyar muku fasikanci. Fasikanci gashi nan ana ta yi, amma kai ba ruwanka da shi. Saboda me? Allah ya kiyar maka shi, ya nisanta ka da shi. Haka yi wa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba su ba shan giya. Shan giya da a farkon lokaci kafin Allah ya haramta ta, wasu da yawa suna sha, ba a haramta ta ba. Irin su sai na baka da ba su can sun nisanci giya, ba sa shan giya. Amma an samu su suna sha a cikin sahabban kafin Allah ya ne, kafin Allah ya haramta ta. Saboda haka lokacin da Allah ya ce la taqrabu salata wa antum sukara, ya ayyuhallazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Ya kuma su imani, kar ku kusanci sallah kuna halin maye har sai kun san me kuke faɗa. Suka ce to tunda haka ne mutum bari ya rinka shan ta yana dan ba da lokaci, sai ka sha ta bayan sallar asuba kafin zuwa azhar ta sake ka, sai ka zo kai azhar babu giya. Sannan kuma mutum zai iya shan ta wataƙila bayan sallar isha kafin asuba ta sake shi. Kaga ba haramta ta akai ba, amma dai an ce kar a zo sallah ana halin maye. Wasu a nan wajen suka nisance ta. A ran da Allah ya haramta giya ya ce ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan. Lalle iyaka giya, innamal khamru wal maisiru da caca, wal ansabu da gumaka, wal azlamu da kibau na tsafi, rijsun min amali shaytan, gaba ɗaya da tile daga aikin shaytan. Fajtanibuhu, ku nisance su, la'allakum tuflihuna, kun ba samu babban rabo. A rannan suka ce da Allah yake cewa inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamr wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah. Allah ya ce iyaka shaytan abin da yake nufi da ku cikin sha'anin giya da caca, ya aukar da gaba tsakaninku. Giya tana aukar da gaba, caca ma tana aukar da gaba. Wanda ya sha giya zai iya aikata, zai iya zagin dan abokin babansa, kai baban nasa ma zai iya zagin sa dan hankalinsa ya bata, zai iya aikata abubuwa na abun kunya. Kaga kenan akwai gaba a cikin giya. Haka nan caca tana aukar da gaba, domin mai caca zai cinye dan uwansa, ya cinye kuɗinsa, wannan ya shiga cikin bakin ciki. A da caca irin ta da sai a cinye rigar mutum ma, ya tafi gida daga shi sai wando. A wajen cacan da an ce ana haka, sai a cinye hular mutum, a cinye takalminsa, a cinye agogonsa. Sai ya riƙa ganin kamar zai rama, sai ce ya sa agogonsa, shi ma a cinye shi. Ya ce ya sa takalminsa, shi ma a cinye takalmin. Kaga kenan giya da caca suna aukar da gaba tsakanin mutane.
An yuqi bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir, cikin sha'anin giya da caca. A ƙarshen aya Allah ya ce fa hal antum muntahuna, yanzu ba za ku hana? Suka ce intahaina, intahaina, mun ba. Daga nan nan sahabbai ba su ƙara shan giya ba. Aka rinka barin giya a cikin Madina. Duk inda ka shiga a Madina aka zo a lokacin ga giya nan an daddafa ta za a sha, suka yi ta zubar da ita, sun tuba sun daina. Wannan su ne sahabban manzon Allah. Shine walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa. Allah ya kiyar muku da fasikanci. Ba sa aikata zina, ba mazinata ba ne ba. Saboda haka Allah ya kiyar musu da aikata ne fasikanci irin wannan. Mu ma Allah ka kiyar mana wannan, Allah ka nisanta mu da fasikanci da kafirci da shirka, Allah ka nisanta mu da munafurci da sauran ayyukan laifuka, Allah ka nisanta mu da su ya Allah. Allah ne yake haka, tawfiki. Saboda haka kar ka cika baki ka ce a'a ni yaushe zan aikata kaza, a'a sai a jarrabe ka da shi, wallahi sai a jarrabe ka da shi. Saboda haka tawfiki ake nema, dacewa ake nema. Yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi suka samu dacewa, Allah ya datar da su suka nisanci laifi, ba kuma dan su ɗin nan wai sun isa ba, a'a tawfiki ne daga Allah. Lokacin da Annabi alaihi salam ya zo yake so amman sai ya amsa kalmar shahada, Abu Talib ka ce la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, bai samu dacewa ba. Saboda haka yake faɗarta, ya mutu akan addinin kaka da kakanni da yake kai, ya mutu akan wannan addinin na kafirci da bautar Salata da Uzza da Manata. Annabi alaihi salam ya samu damuwa, Allah ya ce a'a laysa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Shari'a ba ta halin kai, mu muke shirya da wanda muka so. Ba kai dai ake kai wa'azi, ka isar da sako, ka kira mutane, in Allah ya so kuma sai ba su tawfiki, ya ba su dacewa, sai su kama, sai su amince, sai su yarda. Amma cewa su shirya ba aikin ka ba ne kai mai wa'azi. Saboda kai dai kai bayani, wanda Allah ya dace da shi zai kama, wanda Allah bai dace da shi ba zai kama ba. Saboda kai dai ka sauke sako, wa ma ala rasuli illa al balaghu mubin. Ba abin da yake kan manzo sai ya isar da sako. Yanzu wancan yaro wanda aka ba mu bayani cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, wanda yaron Yahudawa ne, yana zuwa wajen Annabi alaihi wasallam ya masa hidima, sai ya kwanta ba shi da lafiya. Annabi alaihi wasallam ya je wajen sa dan ya duba shi. Da ya je sai ya ga yaron rashin lafiya ta yi tsanani a gare shi, sai ya ce masa aslim, ka musulunta. Sai yaron ya kalli babansa, sai ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kenan yana girmama babansa domin ya san babansa ba akan addinin Annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya kalli babansa yana neman ko ya amince masa ko kuma ya hana shi. Saboda haka sai babansa ya ce a ɗaya Abul Qasim, kai da'a ga baban Qasim. Saboda ya ga yadda yaron ya shaku da Annabi alaihi salam, shi ma sai Allah ya bashi tawfiki baban, sai ya ce yaron ya da'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana faɗa mar haka sai yaro sai faɗi kalmar shahada. Yana faɗa kalmar shahada kuma Allah sai karɓi rayuwar sai mutu. Sai Annabi alaihi salam ya fito yana ce alhamdulillahi alladhi anqazahu bi minan nar. Yace Allah na gode maka wanda ya tseratar da shi daga wuta ta dalilin wa'azina, ta dalilin bayanina, ta dalilin wato kiransa da zuwa ga addini, Allah na gode maka. Kaga ya samu tawfiki. Dan yake da zai mutu, amma gashi ya me ya samu tawfiki, ya samu dacewa. Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Saboda haka komai dacewa ake nema ya jama'a. Idan ka samu dacewa al'amari to komai ɗinka sai tafi daidai. Amma wallahi duk inda ka iya abu, duk ƙwarewar ka akan sa, in dai ka cika baki, wallahi in kai wasa sai Allah ya kunyata ka, sai Allah ya nuna baka iya ba, sai Allah ya nuna cewa kai baka isa ba. Saboda haka wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba ba ku ilimi ba sai dan kaɗan. Amma wannan kaɗan ɗin in kuka yi tawazu, in kuka yi kankan da kai, in kuka nuna ba ku sani ba, Allah sai ya sanar da ku, sai ya ba ku dacewa, sai ya ba ku tawfiki, sai ya ɗaura ku akan daidai, sai ya wuce muku gaba. Duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya shi ya maka gaba a cikinsa, to za ka yi nasara a cikinsa. Annabi Musa alaihi salam kuna da tarihinsa. Da aka tambaya aka ce waye mai ilimi a yanzu, sai ya ce ni ne. Kaga cewa da ni ne, a ka'idar annabta shi ake wahayi a lokacin ba wanda ya kai shi ilimi, inda ana masa wahayi daga Allah subhanahu wata'ala. Amma kuma a janibin Ubangiji subhanahu wata'ala wannan bisa daraja da martaba ta annabawa, to wannan ba daidai ba ne bai ce ni ne mafi ilimi. Kaga nan aka jarabe cewa je ya samu wanda zai samu ilimin da shi ba da wannan ilimin. Aka tura shi wajen wannan bawan Allah wanda ake cewa Khidir, cewa ka je ka samu wani bawan Allah ka same shi zai baka ilimin da kai baka da shi. Kuma ya je ya bi shi ya ga ilimin muka masu yawan gaske wanda Annabi Musa ba shi da wannan ilimin.
An zo an kashe yaro, ya kasa haƙuri, yana tambaya me yasa aka kashe yaro. An zo an faskara jirgi, jirgi yana tafiya a cikin ruwa, ana tsakiyar ruwa ya fasa jirgi, ya tambaya me yasa aka fasa jirgi, ba shi da wannan ilimin. An zo an samu katanga za ta fada a wani gari, garin marowata, sun hana su abinci, sun hana su ruwan sha, sun hana su komai, amma ya gyara katanga a wani gida, ya ce wannan masu gidan mai sallama da su su biya mu kuɗin aikin. Duk wannan ilimin Annabi Musa ba yi ci. Kuma bayan duk ya ba shi ilimin, Annabi Musa a wani bayani da wani malami yayi sai ya ce duk wannan abin da Khidir yayi, Annabi Musa shi ma ya taɓa yin irinsa, amma ya manta. Ya ce magana cewa na fasa jirgi, kai ka manta ka taɓa kashe wani bakin ne, kai ma ka taɓa kashe bakin ne. Ka zo ka samu mutane biyu suna faɗa, wannan musulmi ne, wannan kafiri ne. Kafirin ya tare musulmin zai zalunce shi, musulmin da yana ganin Annabi Musa ya ce taimake ni, wannan azzalimi ne, ya zalunce. Fa wa kazahu Musa, Annabi Musa ya yi masa dundu a baya, ya nemi masa dundu sai faɗi ya mutu. Qala ya ce hadha min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. Yace wannan aikin shaytan ne, shaytan ko dama abokin gaba ne, abokin gaba karara a bayyane ba a ɓoye ba. Saboda haka kai ma ka taba kisa, wancan kisan kayi shi ne akan maslaha ba da gangan ba, ya hana shi zalunci ne, garin ya hana shi zalunci kuma ya mutu. Magana cewa na gyara katanga a gidan mutane ba su biya ni, kai ka manta ba ka ɗiba yara ƴan mata ruwa ba? Ka tafi Madiyana ka samu ƴan mata suna tsaye za su ɗebi ruwa, ka tambaye su kace ma khatabu kuma qala ta la nasqi hatta yusdira ri'a wa abuna shaykhun kabir. Ka taimake su, ka ɗiba musu ruwa, ka ba su ruwa, suka tafi suna farin ciki suna jin daɗi. Wannan ma shine dalilin da yasa aka samu aure tsakaninka da ɗaya daga cikin ƴan mata. Ka manta lokacin da ka ɗiba musu ruwa sun biya ka ne? To kai ma ashe abin da ne duk kayi shi. Saboda ka Annabi Musa an ba shi ilimin da ba ya shi. Saboda ka wa fawqa kulli zai ilmin alim. A komai ya ɗan uwa, wallahi mu nemi dacewar Allah. Ita dacewa tana zuwa a maratib daban-daban, a matsayi daban-daban. Allah zai datar da kai wato akan abin da kamar yadda Annabi alaihi salam ya zo yana kira mutane zuwa musulunci su shigo, yana ta gabatar da kansa akan Larabawa. Farko farkon kiran musulunci kenan a Makka. Idan an zo irin aikin hajji na jahiliya, Annabi alaihi salam yana zuwa ya gabatar da kansa cewa shi manzon Allah ne. In ya ga kabila sai dan kira su gefe ya gabatar da kansa, ya musu wa'azi, ya kira su zuwa ga imani, zuwa ga tauhidi, zuwa ga bautar Allah. Sai su kiyarta, amma Allah bai datar da kowa ba sai mutanen Madina. Mutanen Madina sun zo aikin hajji na jahiliya. Annabi alaihi salam ya gamsu ya ce ku daga ina? Suka ce mu daga Yasriba. Daga Yasriba? Eh, a sannan ku da zuwa madalla. Yace ni anni rasulullah, ni manzon Allah ne. Kai manzon Allah ne, manzon Allah ne. Sai karanta musu Qur'ani. Sai da jin Qur'ani suka ce a wani babban al'amari. Suka karɓi wannan kiran, suka karɓi da'awar Annabi alaihi salam. A lokacin Annabi alaihi salam bai yi hijira ba, amma suka karɓi kiransa, suka karɓi wa'azinsa, suka yadda da abin da ya kira su zuwa ga kai. Har Annabi ya ce to ku je ku dora ku ci gaba da wannan wa'azi. To wannan shine tawfiki yan uwa. Liman ya zo, mu nemi dacewa, mu nemi taimakon Allah a dukkan al'amura. Allah ka dace da mu, Allah ka dora mu kan daidai, Allah ka zama gatan mu a dukkan al'amura, Allah kar ka bar mu da wayan mu ya Allah. Wa sallallahu wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu.